ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne kaddara wasu amincewarsa horewarsa kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci cikin darasin tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zinahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul An'am. Sati da ya wuce karatunmu yayi da zango ƙarshen aya ta 9. Yau Juma'a, 6 ga watan Jumada Akhir, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Zamu matashiya da farkon aya ta 10, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
To kamar yadda muka ji, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin ta'annatin kafirai cewa suna kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa da Allah ya tashi turo shi, ya turo shi a sifan mutum? Ya kamata ya zo a siffan mala'ika. In kuma ya zo da siffan mutuntaka, to su ba su yarda da maganin shi ba shi kadai, mujarradin maganarsa ba zai sa su yi imani ba. Ya kamata a zo da mala'ika, in ya faɗa sai mala'ika ya ce gaskiya ne, haka Allah ya ce. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da yin mana bayani akan wannan aikin nasu, cewa shi ake ce ma izgili. To shi kuma duk wanda ya ce zai ma annabi izgili, Allah sai ya tare masa fada. To shine sai Allah ya fara da haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa kafirai sun yi ma manzanni kafin kai izgili, cewa mala'ika ya zo. To ba kanka ne farau ba, duk annabawa da suka gabace ka sunnan kafirai ne. Kila mun gane wannan da kyau, ba wani annabi da ya zo face kafirai sai da suka yi masa izgili, kamar ma suna yin majunansu wasiya ne. Dai aka ce ga annabin Allah, to sai sun bi shi da jafa'i. Da haka kafin kai sun ma annabawa kafin kai. Fa haqa bil ladina sahiru minhum ma kanu yastahzi'un, sai ya tabbata ga waɗanda suke yin ma annabawan nan izgili, ma kanu bihi yastahzi'una, sakamakon abin da suke izgilin nan da shi. Ba na sai ya tabbata, sai Allah subhanahu wataala ya tare ma annabawan. To kai ma duk wanda suke maka, kai ma Allah zai tare maka. Kila mun gano wannan da kyau. Domin kafirai sun ma manzan Allah izgili ba iyaka. In ya zo wucewa sai su tasgirinsa. Shine Allah ya ce wa idza ra'auka in yattakhidunaka.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Allah ya ce ko Allah ya ce wa idza ra'auka, in suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwan, ba sa riƙonka da komai sai dai izgili. Suna cewa hadha alladhi, wai wannan, ba'atha Allahu mai rasulan, wai wannan, wai wannan, wai wannan shine wai Allah ya aiko shi manzo.
Wata annabawa sun daɗe suna ganin wulakanci wurin kafirai. Isa ya samo asali ne, duk wanda zai ta masuki da addini yau, in aka ce malami ne, sai kaga ya shiga wannan koma, ba a ɗaukansa da kima. Abin da ya zo da shi daga Allah, ba wani saƙo mafi daraja irin saƙon Allah, ba ɗan saƙo mafi girma mafi daraja irin ɗan saƙon Allah. Amma a wurin wanda ba su yi imani da Allah ba, ba sa ɗauka da kima. In yattakhidunaka illa huzwan, a hadha alladhi ba'atha Allahu mai rasula. Wai wannan shine Allah ya koshi manzo. Kila mun gane wannan da kyau. In kadu
إن كانوا ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Suna cewa in kadu, wallahi ya kusa. Me in kadu? In kada la yadulluna an alihatina, har ya kusa, ya kusa ya batar da mu daga allolin. Laula an sabarna alaiha, ba din wallahi mun yi haƙuri, mun doge, mun ce mu dai wallahi muna na ana.
وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Suka ce ba duk mun haƙurtar da kanmu ba, zuciyarmu tana son ta bi shi, muka ce ki yi haƙuri, hallaka ne. Wai su suka haƙurtar da kansu. Yanzu in mai bautan gumaka ya haƙurtar da zuciyarsa, ya cusa mata kafirci tsiya-tsiya, mai bautan Allah ya kamata ya haƙurtar da zuciyarsa, ya cusa mata imani, arziki arziki. Kila mun gane wannan da kyau. Ce laula an sabarna alaiha, ba duk mun yi haƙuri a kanta ba, wallahi haƙuri muka yi kawai, amma ya kusa ya batar da mu. Kun ga wannan izgili ne. A wani wurin suka ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin.
لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
To tambaye su.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
To ga wata sabon izgilin, wa qalu, sai suka ce laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa Allah bai sauka da Qur'ani ga wani mutum babba ba cikin alƙaryoyin nan masu girma? A ce ko a Maka ko a Ta'ifa, me yasa ba a samu wani mutum mafi girma mafi shahara ba? Ya rasa wanda za a saukar ma da Qur'ani sai kai maraya ko? Shi Allah ya rasa wanda zai zaɓa sai kai wanda ka taso ba uwa ba uba. Maimakon a nemi wani mai girma, kenan a wurinsu su manzan Allah mai kaskantacce ne. Ilimin gano wannan da kyau. Irin wayannan izgilolin ga sunan da yawa. Da yasa ba a samu wani babban mutum ba? Kenan kamar suna cewa shi meye, shi ƙaramin mutum ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A wani wurin Allah ya ce ga ma abin da suke cewa. Suna cewa ya ayyuhal ladhi nazzala alayka dhikr.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Allah ya ce wa qalu, sun haɗu gaba ɗaya suka yi mitin, sai suka tinkari manzan Allah, ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai wanda ya ce an saukar mishi da wa'azi, an saukar mishi da Qur'ani, innaka lamajnun, suka ce kai mahaukaci ne. Yafi kowa hankali, amma sai suka sufanta shi da mene? Da hauka. Kila mun gane wannan da kyau. Suka ce mahaukaci ne. A wani wurin suka ce la tasma'u li hadha alquran wal fihi.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai sun ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan Qur'ani, in ya zo yana karanta ka ku tsaya a wajen. In dai kun gan shi da ya fara karanta ku ruga a guje.
Walgau fihi, ku tsaya ku yi kiɗa ku yi rawa. Domin aka zo ana yi kuma ba ku yi kiɗa ba, ba ku yi rawa ba, to zai kwashi hankalin wawaye. La'allakum taglibuna, ko kwaye rinjaye. Kar ku saurara. A tamalan tarihi yana maimaita kanshi. Kafuwan sunna, in aka zo ana wa'azi sai a ije masu a sha kafa. Ko ba haka ba ne ba? Ai ta gwatso. Kun ga tarihi yana maimaita kanshi. Ahlus sunna sun gaji manzan Allah, su kuma masu kiɗa da rawa sun gaji kafiran zamanin manzan Allah. To innan bajojalolin da waga an ƙaga ma yara tsiya-tsiya, wallahi a shagaltar da su ne daga Qur'ani, a shagaltar da su ne daga sunna, domin a zo a haɗu a haɗu, domin ta babin karatu ne, ta babin tarbiyyantarwa ne. To shi kaman haihuwan tinkiya ne, kaman haihuwan tinkiya ne. Za ku ga kaɗan kaɗan ne take haihuwa, sai ta haifi ɗaya biyu, ko ta haifi uku, ta haifi huɗu, amma kuma su ne masu amfani. In ana neman nama su za a yanka, in za a yi layya su za a yanka, in za a yi suna su za a yanka, in za a yi hadaya su za a yanka, in za a yi walima su za a yanka. Saboda su kaɗan-kaɗan ne. To haka ilimi yake, karantarsuwa kaɗan-kaɗan ake gane shi, kaɗan-kaɗan al'umman karatu suke yawa. Mun fara tafsiri a masallacin nan ba mu yawan nan ba, mutum bakwai ne. Amma watan Ramadana mutum bakwai. Amma idan Ramadana ta zo sai mu cika wajen nan. Me yasa? Ilimi kenan. To ta hanyar duk ta hanyar karatu, to a hankali a hankali ne. To su kuma ba wannan hanyar ne ba suka tattala, ba shi suka iya ba, sai ta hanyar fitsara. Shi kuma kamar haihuwan karya ne. Yanzu za ta haifi guda 20, sai ta haifi 10, ta haifi 15, ka gansu munana, amma da ƙyar guda uku za su rayu. Duk wannan haihuwan banza ne. Kuma an ka laliba sai ki ƙirga gida 10 kin samu tinkiya, sai kin samu tinkiya. Ita kuma sai ka ƙirga gida 50 baka samu kare guda ɗaya ba. Sai ki kamo hanya a hanya, ki shiga angoyin Zaria, duk lungu sai ki ga tinkiya, amma wani anguwan ba za ki ga kare ba. Ilimin gane wannan da kyau. To haka yake, sai su zo gaba ɗaya, amma sai su fita gaba ɗaya. To shikenan sai aka ɗora musu ganguna. La tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan qur'an. La tasma'u li hadha alquran, sai su ce kar ku saurari wannan qur'ani, annabi ya zo yana karantawa. Wal fihi, ayi lagau, ayi kida, ayi rawa, ayi gwatso. Lokacin sai a shiga kwambe. Da nan ne da aka gaba zai ci ba, ko kun yi kidan muna da sifika mai ƙarfi, sai mu ɗauko na nesa. Ya ka ƙirƙiro, to iya gudunka iya mai iya ladanka. In kaga ana wa'azi ka ruga a guje, wai iya gudunka iya mai iya ladanka. Ina ji wani karkataccen malami yana magana cewa ai abin da yasa ake cewa a gudu saboda kada a ji wasu maganganu da suka soki manzan Allah. Ba Ahlus sunna ba wallahi. Mimbarin sunna ba a sukan manzan Allah. Mimbarin bid'a ita ce take sukan manzan Allah. Domin da ta tsaya a abin da take kai, tunda Allah bai aiko annabi ba, to wannan abin kawai sukan manzan Allah ne. Mimbarin bid'a take wannan. Daidai alhamdulillah, ƙarƙashin karantaswa da aka yi ta yi, mu muka yi galaba. Duk filayen da ake mana kwambiya, wallahi duk mun yi masallaci a ciki. Ba ni manta muna Amaru, aka zo za a yi wa'azi, Inda masallacin famfo yake yanzu, inda masallacin famfo yake yanzu, a nan aka gwangwaje. Muna wa'azi suna mana kiɗa da rawa. Yau wajen ya zama masallaci. In ka koma can ƙofar gidan dari, an wuce da sifika ne kawai suka ɗauko masu a sha ƙafa. Aka yi ta morewa. Yau ka je wajen ka gani, duk an kwashe su. Bayan na kwar gidan dari ga wata na a police station, bayan na police station ga wata can a Sa'ad, haka haka duk an ci. Mu wallahi haihuwa muke yi, yawa muke karawa. Gina mun gane wannan da kyau. Me yasa? Saboda in ma mutum shi kadai ne ya ci riba, in ya samu mutum ɗaya ya ci riba, in ya samu 10 ya ci riba. Shi yasa an shigo ba a shigo ba, kai dai ka sauke nauyi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To shi yasa Allah sai ya koma yana hakurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haqiqa an yi ma manzanni izgili kafin kai. Annabi Nuhu shi ma an masa. Domin Annabi Nuhu ya zo yana wa'azi, ga abin da suke cewa, suka ce wa qalu ya Nuhu ma nafaqahu ma za.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Ya Shu'aib. Annabi Shu'aibu yana wa'azi, ana kiran shi Hadibul Anbiya. Ya iya magana. Amma da yake kafiran nan lalatattu ne, sai suka ce ya Shu'aib. Suka yi masa kiran 'yan tasha. Maza? Mu ba duk abin da kake faɗi fa ba ma fahimta. Khadibul Anbiya fa ya iya magana. Amma suka ce wallahi duk abin da kake faɗi mu da ka gani wallahi ba fahimta muke yi. Me? Wa inna lanaka fina, kai fa muna ganin kana cikin masu rauni fa.
ولولا رهطك لرجمناك.
Wallahi inda dan kai kadai ne kawai, wallahi baka ishe mu komai ba.
وما أنت علينا بعزيز.
Walau la rahaduka, ba din jama'anka ba, la rajamnaka, wallahi da sai mun jefe ka. Jama'anka ne kawai. Yawa a wurin da'awa yana da tasiri. Da akwai wanda zai latsa yana dannowa, idan ya ga za a cinye shi ɗanye sai ya ɓoye lalatarsa. Walau la rahaduka la rajamnaka, ba din jama'anka ba wallahi sai mun harbe ka, sai mun maka rajamu, mun jebe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba za ka buwaye mu ba. Ku saurara. Shi sa taro irin wannan tasirinsa yana da yawa. Yanzu ko ƙungiyar nan namu da Allah ya sanya mata albarka, kuna ji haka aka ƙyale mu? Ai ba wani abu ba, yawan da muke da shi. Mun je Kano wa'azin ƙasa, ku kalli yadda aka tara duniya. Stadium ne haka ta cika nak. Wannan kawai da kake ji kake gani zai sa a shafa mana lafiya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kun ga abin da suka gaya mishi kenan. Suka ce to abin mafi yawan abin da kake faɗi ba ma fahimta. Annabi Nuhu shi ma haka. Haka suka yi masa izgili. Suka ƙaryata shi bayan duk sun gama abin da za su yi. Allah ya ce jirgin ruwa. Yana ƙera jirgin ruwa, in suka zo wucewa, kullama marra alaihi.
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Sai yaya?
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah ya ce wa kullama marra alaihi almala'u min qaumihi, duk lokacin da wasu dingun jama'a suka zo wucewa daga cikin mutanansa, me sahiru minhu, sai su yi masa izgili. Ce yau kuma Nuhu ka daina wa'azin ne, wa'azi baya ci. Yau kuma an koma kira, yau kuma ka koma kafinta jirgi. To ai da wannan ka kama. Kaga a wa'azi ba su ƙyale shi ba, da ya zo yana kera jirgin ruwa ba su ƙyale shi ba. Wai me ake so a nuna maka? In dai kika biyo wannan layin, ka biyo wannan layin, ba za ka sha ba. A hanyar lahiran ba za su ƙyale ka ba, in ka je neman duniyan ma ba za a yi mai, ba za a ƙyale ka ba.
Ba za a ƙyale ka ba, ana nan ana bibiyar ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce to shikenan, tunda abin da suke yi kenan. Allah ya ce suna masa izgili, sai ya ce in taskharu minna, in kuna yin, in kun mana izgili, fa inna naskharu minkum kama taskharu, kamar yadda kuka yi mana mu ma za mu yi muku. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Duk wannan Allah yana hakurtar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya faɗa, wa laqad suhzi'a bi rusulin min qablika, haqiqa an yi ma annabawa kafin kai, manzanni kafin kai izgili. Allah ya ce fa haka bil ladina sahiru minhum ma kanu bi yastahzi'un, sai ya tabbata ga wa'inda suke yin izgilin nan, suke yin ma annabawa izgili, ma kanu bi yastahzi'una, sakamakon abin da suke izgilin nan. Allah bai ƙyale su ba. Kai ma masu yin maka, Allah ya ce ba zan ƙyale su ba. Inna kafainakal
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, lallai mu fa mun tsare ka, mun tsaya maka ga masu izgili. Wallahi duk wanda zai ma annabi izgili ko ya zage shi, sai Allah ya tsaya masa, sai ya tsaya masa. Ila mun gane wannan da kyau. Duk wanda zai soki sahabban manzan Allah, sai Allah ya tsaya, sai Allah ya tsaya ma manzan Allah, domin sahabban na annabi ne. Duk wanda zai soki matan manzan Allah, sai Allah ya tsaya ma manzan Allah, domin matan na waye? Na annabi. Haka ke ma yau inda za a yi miki izgili, Allah sai ya tsaya miki, sai ya tsaya miki, sai ya nuna ma duniya abin da ake sukan ki da shi ba gaskiya ba ne. Sai ya nuna miki. Ke dai ki tsaya ki bi Allah, ki bi manzan Allah, ba ki taɓewa. Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa tun a duniya, bai taɓewa ko a lahira. Mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Rawahu Shata, ko ba haka ya faɗa ba? Ka dai tsaya ga Annabi Muhammadu. In dai kika ce zaki bi sunna manzan Allah, Allah ya ce zai tsaya miki. Kuma ku tsaya da kyau ku gani. Yanzu ba ga kwanan nan Allah ya nuna mu'ujizan manzan Allah a Kano ba? Wancan jabiyar mai zagin manzan Allah ya buɗe littafi ya zagi manzan Allah, sai ya ce a Buhari ya gani. Ilimin gani ya ce Anas ya faɗa, wane ne ya faɗa, wane ne ya faɗa? Yana ganin koma waye. Yau ga inda ta kai shi, ga inda ta kai shi. Da mu ya fara, mu yan ƙanana, da mu ya fara. Nan suka gayyato mana shi a kusfa ya mana raddi kusa da islamiyan mu. Wallahi an gayyato shi dan mu ne. Wai lokacin an ga muna ɗaga lawando, ka san nisfu saƙainin nan, har ahalin sunna sai da abin ya zama musu bako. Ga an ɗaga lawando a ce to wannan kuma fa. An ga yaro da gemu ba a saba ba sai tsoho. Da lokacin da yaro ya kafa gemu, uwan shi za ce je ka cire, domin ka shigo kana mun kama da babanka. Sai ta ce aje a cire. Sai wanda ya girma. A lokacin duk abin da yake na tsira sai an girma. Ko sallah sai yaro ya aure. Wallahi ko sallah sai yaro ya aure yake yi. Mu mun san lokacin da an cewa ne ya aure, maroƙa suka zo sai su ce warware hannunka ba sauran dambe, alhamdulillah yau zaka fara sallah. Idan amarya ne haka, wallahi ba ta sallah. Kai duk waɗannan da kuke ji kuke gani, ba dai gafurur rahimu ne Allah ba? Tunda a lokacin da yarinya ta taso da yaro ya taso, ana sakin shi ne ba kaidi. Sai dai a lokacin ba abubuwan shagala ne lalata tarbiyya. In kaga an yi abu mai ƙarfi, in dai ya mace ne, in ta ƙure wurin guntanci, shine ta sha taba kuma ranar rufi, kuma mai zobe, shine da daddare bata saba kaji tana ta tari, tana ta tari, wai a lokacin shine kara. Su kuma maza in ya kai ga guntancin shi, iyakan guntancin shi shine yana karta, yana karta da ludo.
Shine kurewan abin badala. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To da aka zo aka fara sauyawa, sai ya koma al-islamu garib wa sayaudu garib. Annabi ya ce musulunci bako ne, da sannu zai zama bako. Tun aka fito da abin da yake gaskiya, sai ga ya zama mutane bako. Kuma ko yanzu haka ne. To muna ɗagala wando, ana ganin mu da nasu saƙai. Mu mun karanta hadisin manzon Allah ne, kyawun suturan mummuni nisfu saƙai, inda namiji ne. Bambancin namiji da mace, mace na ta ya ja ƙasa, namiji kuma fa ya sha bamban da me, da ainihin me mace. Mace na ta ya ja ƙasa, ko ya ɗibi wurin ƙazanta, in tauje can da ba ƙazanta ya wanke. Haka hadisi ya inganta. Shi ko namiji in ya saki suturansa ya ja ƙasa, in yi sallah Allah ba zai ansa ba. Allah baya ansa. Kila mun gane. In ya kai ya kai ba za a ije nisu saƙai ni ba, ya ce to ya dawo mai zuwa ka'abai. In ya wuce ka'abain, abin da ya saura daga ƙasa to kuma a wuta. Ma asfala min ka'abain min al-izrar fa fin nar. Wannan abun fatin da muka fara daga lawando shikenan. Ai mana izgili, ai mana wannan. Allah ya ji kan Bin Baz. A lokacin shi wanda shi ya fi dagewa, iya bi namu. In ya taso daga ƙaura zai zo mazan gudu karatu, haka za wani yaro ya sarƙafe shi. Ya gan shi ya ce mai wandan ganin shi, mai wandan ganin shi. Sai da ya sa shi a gaba, yana ji yana gani, wuce hanya yana mai wuya. Ga shi haƙurarre shiru-shiru. Ran nan an gama karatu sai ya ce min, shugaba, ni fa ina ganin gaskiya ba zan ci gaba da zuwa karatu wajen nan ba, wani yaro ya sa ni a gaba. A ina ne? Sai mun kwatancin wajen. Sai na gane ƙwar gidan su uwar gidana ne. Eh, na ce to zai zama da sauƙi yayi. Ya ce wallahi komin dare yaron nan sai ya fito. Zuwa na da komawa. Kuma ko na canza hanya matsiyaci sai na gan shi. Inda ka san aljani. Na ce to shikenan, muka yi mitin a makaranta mun kusa 11 na dare. A irin wannan lokacin ana sanyi. Sai muka kamo hanya. Ina da mashin 100 a lokacin, kowa ya santa, in na zo wucewa alama ne an sani, galibi ba mu da yawa masu wannan mashin din. To na ce bari in kashe mashin din kai ya ji karanta ya ki fitowa. Muna tafiya muna sanda. Wallahi yadda ya faɗa haka ya faru, ana sanyi. Sai da muka zo wurin kawai sai muka ga yaro kawai ya buɗo ƙofa ya ce me wanda gane shi, ya juya a guje. Wannan abun ya ba mutane mamaki. Sai muka ɗaukan mai mataki. To shine daga nan sai aka ɗauko mana Abdul Jabbar. Ina tsohon gida ya rubuce rubuce, ya kuskurantar da hadisin. Kun ga ya fara da mu. Daga nan sai ya matsa sai saman mu. Daga nan sai ogogin mu. Sai koma a Kano ba wanda bai zaga ba. Ya zagi Ibn Usman, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, BUK, Dr. Bashir, Sheikh Jafar, su Daurawa, duk ya zage. Daga nan sai ta ƙara sama, ya wuce su. Hezo yana cewa Dr. Bashir ya mai kaɗan, ya ce ko Bin Baz, ko Bin Baz, ya ce kai ko ɗan Abdulwahab, ya ce kai ba nan ba, ko Ibn Taimiyya, ko Ibn Taimiyya. A wannan maganar sai muka ga wallan shi, sai muka ga wallahi mu ma za mu iya tonan shi. A wannan siyakin magana, tunda ya ce kowa ne ko Bin Baz, to mun ji Bin Baz, Muhammad bin Abdul Wahab yana sama da me Bin Baz. Inda ya ruguje sai ya ce ko ɗan Abdul Wahab. Yanzu a wurin shi Bin Baz ya mai kaɗan, sai wane? Ɗan Abdul Wahab. Daga ne ce kai ko Ibn Taymiyya, ko ɗan Taymiyya, ko ɗan Taymiyya, yanzu a wurinsa.
Dan Abdul Wahhab ya masa kaɗan, sai wane? Ibn Taymiyyah. To inda muka gane sakarai ne, inda muka gane sakarai ne shine Abdullahi bin Abdul dan Abdul Wahhab da yake magana, to yana saman Ibn Taymiyyah. Ya kamata ne ya ce ko bin Baz ko Ibn Taymiyyah, sai ya ce mene? Ko dan Abdul Wahhab. Sai zama sakarai. Daga nan sai ya fara sukan tabi'ai, daga nan sai ya fara sukan sahabbai, sai ya zo wajen manzan Allah. To tun da ya zo wajen manzan Allah, to ya ƙura kwano. Shi kuma Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, lalle mu mun kange ka, duk wanda ya zagi manzan Allah hukuncinsa kisa. Irin hukuncin da aka zartar yanzu ita ce. Ita ce. Kuma da yake annabi ya zaga, Allah ba zai sanya mishi basiran dawowa ya tuba ba. Lauyansa yake faɗi, ɗalibinsa ne, ya ce wallahi mun zauna da shi, muka ce malam, wallahi ba za mu iya kare ka ba, in dai da wannan ka ce a cikin Buhari kaga wannan zagin. Ya ce Buharin nan na hannun mutane, wallahi ba za mu iya kare ka ba. In aka kai aka kai, wallahi abin da zai kai shine za a zartar maka da hukuncin kisa. Ya ce shi dai yana na a cikin littafi. Ya ce to suka ce kafin a je kotu suka zauna da shi, suka ce ya nuna musu wajen, ya kasa nunawa. Suka ce malam, wallahi ba za ka sha ba, inda wata hanya mafita hanya ɗaya ne. Mecece hanya? Shine ka ce fahimtanka ne. In ka ce fahimtanka ne, shikenan sai a gyara maka fahimtan, sai ka sha. Sai shi su ƙyale shi, zai kare kansa. Ka zagi annabi ka kare kanka a ina? Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mu mun tsare ka daga masu izgili. Duk wanda ya ma annabi izgili, Allah ba zai ƙyale shi ba. Mutum ne fa zo yana zagin annabi da turanci, yana zagin annabi da turanci, yana ganin mutanen wurin ba sa ji. Kare na kusa da shi yana ɗaure a sarƙa, haka karen yake tashi yake jijjiga. Kare ga mutane ba su ji ba, Allah ya ji yadda kare. Kare yana jijjiga yana tashi. Sai wani ya zo ya ce mishi, kaga wannan karen? Abin da kake faɗi ne, abin da kake faɗi ne, wallahi yasa yake wannan turjiyan yake tashi. Ya ci gaba da karen nan ya ballo ya je durmushe shi, sai da ya kashe shi. Kare Allah ya yi amfani da shi ga mai zagin manzan Allah. Kuma ku jira ku gani, ai wata ɗaya aka bashi, wallahi wata ɗayan ya cika ya gani sai an kashe shi, kuma an kashe banza. Na ji wasu na cewa wai da a kashe Abdul Wahab gumma duk malaman Kano a kashe su. Abdul Jabbar dan Jabbari, kila mun gane, wai gumma duk malaman Kano a kashe su. Jama'a mun gane wannan, to haka take. Shi sa Allah ya faɗa wa haqa bil ladina sahiru ma kanu yastahzi'un. Allah ya ce sai ya tabbata bil ladina sahiru, ga waɗanda suke yin izgili, ma kanu bi yastahzi'una, abin da suka kasance suna yin ma'annaba izgili da shi, sai Allah bai ƙyale su. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ka tsare mu. Sai kuma ya ce
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce idan ba ku yadda ba, qul siru fil ardi, Allah ya ce ku yi tafiya a cikin ƙasa, wallahi za ku ga wannan. Ai za ku ga wasu gidaje ga mutanen Annabi Lot nan, ai izgili suka yi, Allah ya kifar da su, ko ba haka ba? To ku yi tafiya da hankulanku, ku yi tafiya da kafafuwanku, domin ai tafiya maburin ilimi. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce ku yi tafiya a cikin ƙasa. Sun manzuru, Allah ya ce sannan ku lura ku duba kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya karken makaryata ya kasance. Wallahi ku je ku bi ku gani.
Ai wasu gidajen kuna wucewa, wa innakum latumarruna alaihim musbihin.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Wa bil laili.
وبالليل.
Haka.
أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa innakum aiku latumarruna alaihim musbihina, ai kuna wucewa a gidajensu da subahi. Ku je ku wuce, ai ga ainihin garin Sadum na inda aka halaka mutanen Annabi Lut, ai tana nan, ba abin da ke maruwa a wajen. Haka Allah ya sa da suka yi ma Annabi Lut izgili. Annabi Lut yayi baki, suka yi dafifi, wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Na'am.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Hunna. Qala haula'i banati hunna atharu lakum.
قال هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Je ka.
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Haka.
أليس منكم رجل رشيد؟
Annabi Lutu yayi baki, mutanansa an jarrabe su da bin maza. To yana yin baki sai suka yi dafifi sai kwar gidansa. Shine Allah ya ce waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai. Mutanen Annabi Lutu sai suka zo suna gaggawa, suna kutsawa zuwa gare shi. Allah ya ce wa min qabli, kafin haka fa, kanu ya'maluna sayyi'a, suna aikata mummunan aiki. Shine luwadi, namiji ya bi namiji. Sayyi'a ne, mugun mutum shi yake wannan. Qala, yana ganin su sai ya fito, sai ya ce haula ibanati hunna azharu lakum, ‘ya'yana mata su suka fi tsarki gare ku. Ba maza Allah ya ba ku dama ba, mata ya ba ku dama. Abinda yake nufi kenan, ku je ku yi aure. Su kuma tsinannu masu baƙaƙen kaya suka ce to ka gani, ka gani, a Ƙur'ani, a Ƙur'ani gashi kiliya Allah ya yi bayanin cewa a je a bi mace ta baya. Suka ce don gashi Annabi Lutu ya ce ha'ula'i banati me kunna atharu lakum. Ai da suka zo sun zo neman maza ne, sai ce a'a, kar ku nemi bayan maza, ku je ku nemi bayan mene? Mata. Ɗan shi amala ta ko ina wa'annan masu buƙaƙen hayan sai kun ga habbakin fahimta suna da shi. Komi nasu ya kaga baki a ciki, rayuwansu baki, karatunsu mene, fahimtansu, malaminsu, al'ummansu, haka suke. Kina shiga ke ma abin da zai same ki kenan. Da kin kusance su abin da zai same ki kenan. Kaga yadda suka juyar da ita. Ha, shi abin da yake cewa haula'i banati hunna athhar lakum, ƴaƴa mata su Allah subhanahu wataala ya tsarkake muku su, ku je ku yi aure, can ne halas ɗinku. Fattaqullaha wala tuzini fi dhaifi, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyatar da ni a gaban baƙina.
أليس منكم رجل رشيد؟
Alaysa minkum rajulun rashid, ashe ni ba mutum ne wanda na zama mai shiryarwa gare ku ba? Qalu, sai suka ce laqad alimta.
لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qalu, sai suka ce laqad alimta, ai kai ai Ludu ka sani, malana fi banatika min haqq, min haqqin, kai ka san ba mu da sha'awan ƴaƴanka mata, mu ba mu da wannan sha'awa. Me yasa? Saboda sun karkace, sai Allah ya karkatar da su. Tunda suka karkace a can, to kuma can din wallahi ba zai fa'idantar da su ba. Wannan ita ce sunnan Allah. Kina ɗiban sabo sai sabon ya fi miki daɗi. Inda za ki ɗauki kaɗe-kaɗe ko, to sai ya fi miki daɗi fiye da karatun Ƙur'ani. Da an zo ana karanta sai ki kina jin bacci, da an sa kiɗa sai ki ji nishaɗi.
In kika ɗauki gulma da annamimanci, sai ya miki daɗi. Da an zo zikirin Allah sai ki kauce, yake ji baya miki daɗi. Yasa da mutum ya fara luwaɗi, to bai iya aure. Ku yi ku yi da shi ya aure, wallahi ba zai yi ba. Sai ya ce a bari ya aure shine magani. A'a, ai da yayi maganin kashe shi kawai. Kashe shi annoba ne, virus ne a cikin ƙasa. Wanda ya yi mama a kashe shi, don ya taso zai yi. Dabban da aka yi mata hukuncin ta kisa, ba za a ci namanta ba. Shine hukuncin ɗan luwaɗi. Kila mun gane. Kuma wannan ayan ta nuna maka laqad alimta malana fi banatika min haq, ai kai ka sani ba mu da sha'awan yayanka mata. Wa innaka lata'lamu ma nurid, kai ka san abin da muke so, mu ga abin da ya kawo mu. Sai mala'ikun suka ce dawo.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Je ka kawo faja'alna aliyaha safilaha.
جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود.
To wannan izgilin da suka yi ma annabi Lot, sai wai na mala'iku suka ce, wai na mutane da su, wai na mala'iku da su ba mutane suka ce dawo. Koma abinka, wajen su muka zo. Ba wanda zai sha a cikin su yau. Allah ya ce mala'ika Jibril ya je ya daga garin. Faja'alna aliyaha safilaha, sama ta koma ƙasa, aka yi musu juyin masa. Wa amdarna alaihim ijaratan min sijil mandud, sai Allah ya turo musu duwatsu curarru suka yi raga-raga da su. Shine Allah yake ce ma sahabban manzon Allah
مسومة عند ربك.
Je ka.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce musawwamatan inda rabbika, Allah ya daidaita ta, aka ragargaje su. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'i. Allah ya ce wannan azaban na ruwan duwar watsu ga 'yan luwaɗi, Allah ya ce ba ta nisa ga azzalimai ba. Ko yanzu Najeriya suka zamo 'yan luwaɗi, sai an musu haka, wallahi sai an musu haka. To wannan abin da suka yi, garin tana nan ba abin da ke tsirowa. Shine sai Allah subhanahu wataala ya ce ai kuna wucewa da subahi, wa bil laili, kuna wucewa ma da daddare, ai afala taqiluna, ba ku hankalta? Duk wanda zai izgili ga annabawa, Allah ba zai ƙyale shi ba. Yasa Allah ya ce ku tafiya a cikin ƙasa. Allah ya ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku lura, ku duba, ku ga ƙarshen makaryata. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله.
Shi ma
كتب على نفسه الرحمة.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Na'am.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce kuli ce mu ce ga waɗannan kafiran, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine ko liman ma fi samawati wal ard, shin halittun da ke cikin sammai da kasai na waye? Ku tambaye su mana tukuna, tunda ai sun yarda da rububiyya. Qul lillah, in ba su ba da ansa ba, ce da suna Allah ne. Rana da ke sama na waye? Wata na waye? Na Allah ne. Taurari na Allah ne. Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma. Allah ya wajabta ma kansa tausayi. Shi ya dora ma kansa. Allah mai tausayi ne, ko ciwo ya sa miki, to tausayinki yake yi. Ya jefa miki talauci, tausayi ne. Ya ka miki bakin ciki ki kasa bacci, tausayi ne. Me tausayin? Shine Allah ya ga mizanin ki bai yi nauyi ba, ba lada. Sai ya auno miki fitintunu wani kan wani, kina daurewa kika yi haƙuri, sai a mulmulo lada sai a zuba miki. In ya ce wa ma yulqaha
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Na'am.
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba wanda ake jefa ma wannan sai wanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzun azim. Ba wanda ake jefa ma sai mai rabo mai girma. Ko Allah ya duba ya ga kina ta tasahulanci wurin ibada. In fa yanzu aka busa ƙaho filin kiyama ba za ki sha ba. Ana fara bankace aikinki, Allah sai ya gafa ba za ki sha ba, shi kuma yana son ya kai ki aljanna. Sai ya jefo miki ciwo ko makanta, ko ki waye gari kin kasa tashi, aka za ki karasa rayuwa kawai a sandarar da kungorinki. Wani dan uwan babanmu yana nan a haka, da na je ziyartar shi da yake gaya min, ya ce nan ne gaba ɗaya sandare bai miƙewa. Ya ce wani malami da ya zo ya ce sannu da ibada wanda ba riya a cikinta. Yi mana ibada ce ba riya. Ku saurara. To Allah yana son ki zo kiyama ba sai ya miki hisabi ba, sai ya jefa miki wannan ciwon. Ina tausayinki. Ana zuwa aka tsaya a kiyama sai a ce aina sabirun, sai ki ce gani. Sai a ce tafi aljanna. Kina kama hanya zaki tafi, sai mala'iku su ce ke ina zaki? Ya ce zan je aljanna. Su ce bi gairi hisab, ba a yi hisabi ba. Sai ki ce eh. Man anti, kewaye? Sai ki ce ni ne mai haƙuri. Sai su akan me kika yi haƙuri? Ce mun na yi haƙuri akan bin Allah, na yi haƙuri akan saba mishi, Allah ya saukar mun da ciwo, na yi haƙuri. Sai su ce ke ne ko kamar yadda kika faɗa, shiga aljanna. Kaga duk duniya ana ganin kin takaita, shi Allah yana son ki da rahama. Shine innama yuwaffas sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce iyakan wa'inda Allah ke cika musu ladan su ba tare da hisabi ba su ne masu haƙuri. Wallahi su ne masu haƙuri. Allah ya wajabta ma kanshi tausayi. Duk da kuke ganin ba mai kuɗin nan ba, tausayin Allah ne. Mama na shekaran ki nawa kina zama a wannan wurin kina jin tafsiri? Zai wahala a gaba a ganki ba sai kin je Kafancan. To na rantse da Allah, da wata miliyan 10 za ta zo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ba zai baki ba. Ga ki kuma lafiya lau. Yasa wata mata da ta zo ba ta lafiya tana farfadiya, ta ce annabi ya mata addu'a ta warke. Manzo Allah ya ce da in miki addu'a da ki yi haƙuri ki mutu ki shiga aljanna fa. Ta ce wallahi ya rasulullahi na fi son aljanna, matsala na kawai in ciwon ya bugar da ni ina tsaraici. Kai mun addu'a Allah ya raba ni da tsaraicin. Ya ce zan miki addu'a. Sai ta zaɓi ta zauna da wannan jarabawan don ta mutu je aljanna. Kataba ala nafsihi rahma. Allah ya wajabta ma kanshi tausayi. Wanda kaga an bashi kuɗi shi ma tausayin Allah ne. Allah ya leƙa ya ga in bai bashi kuɗi ba akwai za a yi lalata, za a yi ƙasar gumin ɓarawo, zai zama ɗirkeken ɓarawo. Sai Allah ya ce to bari in baka, kakka fitini bayina. Dan janareton su ka ɗauki, takalmi a masallaci ka ɗauki, ɗan wayoyinsa aljihu ka lalibe. Sai Allah ya ta bashi, shi ma Allah ya yi tausayin shi, bai sanya halaka. Shine ajabul amrul mu'min, inna amruhu kulluhu khair. Al'amarin mummuni duka alkhairi. In Allah ya jarrabe kika yi haƙuri, a baki lada. Ya azurta kika gode, sai a baki lada. Mummuni bai da asara in dai kin yi imani. Jarabawan Allah kala biyu ne, da mai daɗe da mara daɗe jarabawa ne. Mai daɗe a baki lada, mara daɗe a baki lada. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'una.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati, sai mu jarrabe su da abu mai kyau, mu ba su kuɗi, mu ba su yaya, mu ba su mulki, mu faranta musu, wasayiati, mu ba su talauci, mu hana su haihuwa, mu sa musu kakanikayi. Allah ya ce la'allahum yarji'una, ko sa dawo. Wannan ya gode, wannan ya haƙuri, baka da asara. Shi yasa Allah ya faɗa, Allah ya ce kataba ala nafsihi rahama, ya wajabta ma kanshi. Annafsu a nan guraren ba irin nafs ɗinki ba ne ba. Shi nafs a nan guraren shine zatin Allah. Ke kuma nafs a wajenki ba wannan ba ne ba. Ke gangan jikinki, gangan jikinka nafs. Domin Allah ya ce kulli nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce kulli nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta na mutuwa. Menene annafs a nan? Shine gangan jiki. Sannan annafsu kuma tana zuwa da ita ran. Wa nafsu wa ma sawaha.
ونفس وما سواها.
Allah ya ce wa nafsu wa ma sawaha, da rai da abin da ya daidaita ta. Kenan dan adam ran jikin shi annafsu, zatin jikin shi annafsu. Amma shi Allah fa, shi ba yi da rai irin naki, domin in na da yana da rai irin nawa da naki, to za a waye gari ba ta. Shi gangan jiki Allah subhanahu ta'ala, zati, ba gangan jiki ba, ana zatinsa. Domin jiki dan adam yake da shi jama'a. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce kataba ala nafsihi rahma la yajma annakum ila yawmil qiyama la rayba fi. Allah ce zai tattara ku ranan kiyama babu kokonto. Allazina khasiru anfusahum, Allah ya ce wanda suka yi asaran kawunan su, fahum la yu'minuna, ba za su imani ba. Allah ramma wannan ayan bata fassaru mun gaba ɗaya yanda nake son ta ba, amma lokaci yayi, in Allah ya kai mu sati mai zuwa ita za mu matashiya da ita, da fata Allah shi mana jagora jama'a. Abinda zan kulle da shi, in Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai gagarumin taron yayan ɗalibai na makarantar Ubay ibn Ka'ab, wanda kun ji sanarwa yana ta tashi. Za a yi wannan gagarumin wa'ai taron a wannan firamara na nan kofan gayan. Sai dai mun faɗa ga duk wanda yake son ya halarta, to zuwa ƙarfe 9, 9:30 yana cikin fili, domin mun gayyaci manyan mutane. Akwai shugaban ƙungiyarmu na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau. To kun san kuma taro ne da manya irin wannan, to ku duk waɗanda muke tare da ku mun ce ku shiga a tantance ku a baku wurin zama, amma zuwa 9:30. Da 9:30 yayi, control din ba shi a hannunmu, ina hannun yan agaji na ƙasa, sai yanda suka yi. Kar su zo su ce ba za ki shiga ba, ya ce ai duk yanda muke da malam Dalhanan nake gaban shi a majalisi, to wannan kuma daban. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ya mana gudunmuwa. Sannan na biyu, akwai gagarumin wa'azi, ki turo mai gidanki tsakanin magariba da isha a masallacin Locust a ranar dai Lahadin in Allah ya yarda. A ranar yaushe? A ranar Lahadin. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu lafiya, ya sa muna yi a sa'a. Mun faɗa abin da muke neman agaji shine muna neman kujeru na 'yan high table. Duk wanda san tana da ɗan kujeru masu ƙyalli, to ta tsaya ta ba mu aro, za mu aika a kwaso kuma a koma da shi da yardan Allah. Allah ya sa mu yi lafiya, mu tashi lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Wa alaikum salam. Raliya mai akuya ta dawo, Allah ya ba Raliya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.